Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani labari mara daɗi wanda ya faru a ƙasar Faransa, makamancin wasu labarai da suka share misali a Najeriya, wanda aka samu da hotunan mata sama da 30 duka yana ikirarin yayi alfasha da su. Haka zalika abin da ya faru a wato Equatorial Guinea, an kama mutumin da Baltaza, ko in na faɗi sunan daidai, wanda aka samu da laifin yin zina da mata 400. To nan kuma wani tsohon likita ne wanda ya shahara wajen yin tiyata, aka kama shi da laifin yin fyaɗe ga marasa lafiya ɗaiɗai har mutum 300, waɗanda sun haɗa da mata da maza, wato shi biyu ya haɗa, yana zakewa mace yana zakewa namiji. Sannan abin takaici, daga cikin waɗanda aka kama fyaɗe mafi yawan su yara ne ƙanana, sannan har da tsofaffi masu shekaru 70. Sai ka rasa wacce irin musiba ce ta samu shi wannan mutum, wacce irin buƙata yake so ya biya a jikin tsohuwa mai shekaru 70, haka yarinya karama. Duka haukan wannan mutumin ya ƙawata masa, yana ainihin zake musu kuma ta hanyar fyaɗe. Ya ɗauki tsawon shekaru yana wannan abu, ƙarshe dai dubinsa ta cika, asiri ya tonu. Kamar yadda za mu ji makamancinsa da ya faru shi ma dai ba da jimawa ba aka kama shi aka yanke masa hukunci. Ya gayyato kimanin mutum 49 sun yi wa matarsa fyaɗe a lokaci daban-daban. Wace riba ya samu wajen sa waɗannan mutane su yi wa matarsa fyaɗe? Duka wannan ya faru a ƙasar Faransa. Faransa da ta shahara wajen sukar dokokin addinin musulunci da suka shafi auratayya. Faransa ta haramta aure tsakanin wato auren sama da mace ɗaya. Faransa da take inkarin mutum ya auri mace ƙarama mai raunin shekaru, tana kallon hakan a matsayin cin zarafin yara ƙanana. To amma gashi a ƙasar ta an samu wanda yake wa yara ƙanana fyaɗe, yake aikata abin da ya ga dama. Wannan shine muhimmin abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Faransa 24 ta wallafa wani labari wanda ya ɗauki hankali, ya janyo cece kuce tare da tofin alatsi ne game da Allah wadai game da abin da wani likita wanda ya ritaya mai suna John Le Sukwayanek, wanda likita ne wanda ya shahara wajen yin tiyata, ƙarshe ya yi ritaya, sai dai kuma daga bisani asirinsa ya tonu da wasu miyagun laifuka da suka ɗaurewa ɗansa kai. Yake cewa wannan babban bom ne aka tada a cikin familinsu, wato babansu ya tada musu wani babban bom a lokacin da yake da kimanin shekaru 70 a duniya. A lokacin asirinsa ya tonu, ya yi fyaɗe ga yara ɗaiɗai har guda 299, kusan kimanin mutum 300. Ya yi wannan ɓarna daga 1989 zuwa shekara ta 2014. Ya aikata wannan laifi a cikin asibitoci guda 12. Da ƙarshe asirinsa ya tonu, an kama shi. Duk da yake wannan mutum mai suna John Lay ba yanzu ya fara, ma'ana asirinsa ya fara tonuwa ba, tun a baya an kama shi da wasu laifuffukan da suka hada da wato irin waɗannan laifuka na cin zarafi da fyaɗe. Misali, shekara ta 2020 an wato zarge shi da laifin yin fyaɗe ga yara huɗu, waɗanda an ce biyu ma daga ciki 'ya'yan ɗan uwansa ne. Haka zalika an zarge shi ma da zakkewa wani daga cikin 'ya'yansa. Duka wanda yana cikin abubuwan da aka zarge shi. Haka zalika a shekara ta 2005 da ta gabata, kotu ta taɓa korarsa daga aiki sakamakon kama shi da aka yi da hotunan lalata da yara ƙanana. To wannan mutum mai suna John Lee ya janyo wa iyalinsa mummunan abin kunya. Wani daga cikin 'ya'yansa ya ce ya ka hankalinsa ya kasa ɗauka, ya ma rasa yanda zai iya alakanta hoton abin da tuhume-tuhumen da ake wa mahaifinsa da hoton mahaifinsa, kamar ba zai yiwu a ce shi ne aikata haka ba. Kaga shi wannan ɗan wala Allah duk abubuwan da suka bayyana ma hankalinsa bai karkata ga gaskata wasu sauran abubuwan da aka kama shi da su ba na tuhume-tuhume. Yayin da wannan bayani ya fito, sai hankalinsa ma yake nema ya musanta. Matar John Lay ta ce kwata-kwata ba za ta sa damuwa a ranta ba, ba za ta bari bakin cikin sai kashe ta ba, domin ya gama tozarta ta, ya gama ainihin bata sunan danginsa, ma'ana family 'ya'yan da suka haifa. Da haka wannan mutumin ya yi babban abin kunya. Wani abin takaici, mutum 266 daga cikin waɗannan mutane gaba ɗaya yara ne 'yan ƙasa da shekaru 15 John Lay ya je musu fyaɗe. Sauran kuma mutane ne daga shekaru 15 ɗin abin da ya sama, waɗanda sun haɗa har da 'yan shekaru 70. Ba shakka wannan mutumin ya aikata mafi munin abin kunya, ya fi na Baltaza, domin shi Baltazar a cikin labarin sa ma ba a je ya haɗa da ƙananan yara ba, ba a je ya haɗa da dangi ba. Shi ko wannan har da 'ya'yan ɗan ƴan uwansa, ko da ke shi ma wancan an ci har da matar ɗan uwansa. Ire-iren waɗannan laifukan ba baki ba ne a Faransa. Ba da jima ba wani mutum mai suna Dominic Pelicot, shi ma ba Faranshi ne, ya aikata abin kunya makamancin wannan, wanda bayan nasa ba da jima ba wannan ya biyo baya, domin nasa kes ɗin an yi shi a ƙarshen shekara ta 2014, an ɗaure kamar yadda BBC sashen Turanci suka wallafa buga labarin a farkon shekara, wannan shekara da muke ciki ta 2015, a watan Januwari, ina zaton ƙarshen Januwari ne aka buga labarin shi wannan mutum mai suna Dominic Pelicot, wanda shi kuma matarsa yake wa fyaɗe. Da farko dai yana mata allurar bacci, bayan ya mata allurar bacci Yakan yi mata fyaɗe. Dole su kalla hakan a matsayin fyaɗe saboda yana mata abin da ba a hayyacinta ba ne ba, bayan ya fice da ta daga hayyacinta. Haka zalika ya gayyato kimanin mutum 49. Duka waɗannan mutanen an kama su, an gurfanar da su a kotu kan tuhumar cewa sun yi wa wannan mata fyaɗe da izinin mijinta. Ku duba wani abin kunya da rashin kan gado wanda ya faru a ƙasar Faransa. Wannan mutumin banda wannan an zarge shi kuma da kashe wata mata, haka zalika kai hari gidan wasa, wasan ƙwallon ƙafa, a yunkurin yawa wani mutum fyaɗe da sauran laifuka da aka bujuro masa da su a kotu. Ya amsa wasu, ya musanta wasu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan laifuka suna fassara mana wato mugun yanayin da duk ƙasar da take tafiya akan dokokin da ba na Allah ba ne take faɗawa. Kada ka ce ai a ƙasashen musulmi ma akan kama masu irin wannan laifin. Amsar a nan shine duk ƙasashen musulman da kaga irin haka ta faru, ƙasashen da turawan mulkin mallaka suka ɗora su akan tsare-tsaren su ne, inda ake dokokin demokuraɗiyya ne. Sai zamanto cewa ko da ƙasashen musulmi ne, matuƙar suna tafiya ne akan tsarin bature, to ta fuskar doka da ƙa'ida, ko mu ce dokoki, zaka tarar ba su da maraba. Abin da yake faruwa a can yana iya faruwa a nan. Saboda haka Faransa sun halatta kansu abubuwa da yawa wanda Allah ya haramta musu. Wannan shi ya buɗe musu ƙofa. Abu na farko, halatta zina. Yin zina a Faransa ba laifi ba ne. Shiga karuwanci a Faransa ba laifi ba ne ba. Ba laifi mace ta shiga karuwanci ta aikata abin da ta ga dama, duk da sunan yanci ne. To al'ummar da ta halatta zina, dan irin wannan ya faru a cikin wannan al'umma, kaga ba abin mamaki ba ne ba. Shi yasa da addinin musulunci yayi doka cewa idan mutum ya zina a masa bulala 100, ya taɓa aure ma a jefe shi, yana so ya hana wannan ɓanna ne faruwa. To amma yayin da su suka halatta, sai suka yaɗa alfashar da Allah kaɗai ya san iyakarta a duniya. Wani abin kunya, a cikin dokokin Faransa bai halatta ba mutum ya auri mace sama da ɗaya, amma ya halatta mutum ya zina da mata ko sun kai 100. Mun taɓa magana akan wannan. Matuƙar an yi ne da yardar su da yardarsa, sun yi yarjejeniya, yana iya keɓance su ya je ya zina da su. Kamar da mutum 10, 20 ko nawa ne, ko sun kai su 100, za su iya zakewa mace ɗaya matuƙar da yarjejeniyar da a tsakaninsu. Idan ba yarda, shine suke kiran shi da suna fyaɗe. To wannan fa doka ce ta ba su dama, amma kuma haramun ne mutum ya auri mace sama da ɗaya. Kaga kenan su suka buɗe ƙofar wannan sharrin a cikin su. Wannan mutum da aka samu da laifin yi wa yara fyaɗe sama da mutum 300 yana da mace ɗaya ne. Ta iya da zai je auri mace sama da ɗaya da sun kama shi. Haka zalika yanda Faransa ta shahara wajen wato sukar auren macen da take bata kai shekaru 18 ba, za mu samu cewa kuma ta fuskar zina sun halatta akasin haka. Da za ka je ka auri macen da bata kai 18 ba, za su yi kayi laifi, ka ci zarafinta, ka danna haƙƙin yarinya karama. Amma inda za ka samu yarinya mai shekaru 15 kai zina da ita, in dai daidaita ne, to baka yi laifi ba. Har ma saboda rashin kunya, wasu lauyoyi a Faransa sun taɓa bujuro da ƙuduri ga majalisa cewa suna so a rage shekarar consent, wato legal age of consent, na halaccin mace ta shiga karuwanci a Faransa daga shekara 15 da shekara 13. Wannan ƙarshen abin kunya ne aka yi a Faransa. Da wani a wannan lokacin zai je da ya kai ƙuduri a Faransa cewa a ba da damar auren mace sama da ɗaya, da an ci zarafinsa, da an muzanta shi, da an ɗauki mummunan mataki a kansa. Saboda gani ake ma za a ga yawa dokokin Faransa karan tsaye. Amma inda waɗannan lauyoyi suka kawo wannan ƙuduri, sai da aka dinga cece kuce, aka zo aka tabbatar da shekaru 15 a matsayin shekarun da ya halatta mace ta yi zina, ya halatta ta shiga karuwanci. Haka zalika suna da wata dokar, shine halasta zina tsakanin family, abin da suke kira da suna incest. Ya halatta a wajen su uba ya zina da yarsa, uwa ta zina da ɗanta, ya zina da ƙanwarsa. Duka wannan a wajen su suna kiran shi da suna ‘yancin ɗan adam. Suna kiran shi da suna ‘yancin ɗan adam. Dokar shi a wajen su shine ya zamanto cewa wannan family ɗin su zamanto, ko wacce za a yi wannan zina da ita ta zamanto cewa ta kai shekaru 18. Suna kwatanta incest ne da aure, dokar ɗaya ce. Kamar da mutum ya aure ƴar ƙasa da 18 ya laifi, to idan ya incest da macen da take ƙasa da 18 nan ma ya laifi. Misali, idan ba a familin sa take ba a dokar Faransa, ku tsaya ku ji wani rashin kan gado. Idan ba a familin sa take ba, zai iya zina da ita in ta kai shekaru 15, amma in a familin sa ce, kamar ƴarsa ce ko ƙanwarsa ce, to a nan gurin sai ta kai 18 tukun. Idan ta kai 18, inda yadda ne suna iya yi. Suna iya ne, duk da ke suna cewa akwai wato moral offense, wato kamar zina uwa da ɗanta ko menene uba da ƴarsa, to wani zai iya shiga cikin moral offense, amma kuma duk da haka ba doka ce da take da ƙarfi ba ta wannan fuska, suna kallon shi ne a matsayin kamar abin kyamata. Amma da za a samu uba ya zina da ƴarsa mai shekaru 18 ko 20 da yadda, babu wanda zai hukunta shi a dokoki na Faransa. Da haka wannan ya isa nuna maka kyawun shari'ar musulunci, da yadda kuma Ubangiji yake wulaƙanta waɗanda suke izgili ga shari'arsa, suke izgili ga dokokin addininsa da annabawansa da littafin da ya saukar. Duka waɗannan a cikin ƙasashen su sun halatta zina da karnuka, sun halatta zina da dabbobi, duk wani abu da ka sani na ɓanna, su luwaɗi da maɗigo sun halatta, amma kuma ta fuska aure suna sukar abin da yake shine zai fi kiyaye al'umma daga faɗawa cikin Irin waɗancan miyagun laifuka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.